Kuma an ce za a yi tarihi na Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To, Annabi Ibrahim yana daga cikin babban annabi. Duk annabawan Allah ba sama da shi sai Annabi Muhammadu. Shi baban annabawa ne shi Annabi Ibrahim. Shi sa Allah ya kiransa Halilur Rahman, abokin Allah. Kamar a ce ga wani abokinka da kake so, to sai Allah ya ce masa Khalilur Rahman, aboki na Allah. An san dai aboki, to don mu gane sai Allah ya kiransa Annabi Ibrahim abokin Allah ne, wato saboda girmama shi da bashi daraja wacce Allah ya kuma ya tsirar da annabawa a jikin Annabi Ibrahim. Shi kansa Annabi Muhammadu ɗan annabi, wato babansa, tataccen babansa shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Idan Allah ya sa da lokaci za watakila mu je kai. To, an san cewa annabawan nan na Allah annabawa ne masu girma, masu daraja. Duk wanda ka ɗauke shi ka ce za ka yi bayani a kansa, to a nan za ka gano wannan annabin annabi ne mai girma a gun Allah. Don shi kalma ta annabta, kamar a ce yau ga annabi a nan, to za a ce duk duniya ba kamar sa fa, sai dai in annabi ne irinsa. Domin a cikin al'umma ne Allah zai tace, itan kaɗe, ireraye, ya ɗauko wani gida da ifi kowanne, ya ɗauko ɗan da ya fi kowanne, wanda kuma Allah ifi sansa, ya ce kai ne annabi, ka gaya wa sauran bayina, ta hanyarka za a karɓi saƙona. Shi ne annabi. To ka ko wannan lalle ya kamata a san wane ne shi, mecece al'ada ta annabi, tunda ya annabi mutum ne, to amma al'adunsa da kamanninsa da matsayinsa ya bambanta da irin sauran mutane. Kuma dama wajibi ne akan musulmi yadda da annabawa na Allah. Ina daga cikin shika-shikan imani ka yarda da kowane annabi da ka ji an gaya maka, wanda ya zo a Alƙur'ani da wanda ya zo a hadisai da wanda ya zo a littattafan da suka gabata. To, Annabi Ibrahimu alaihi salatu wasalam yana daga cikin ma'aiki babba. Annabawan nan su biyar ba kamar su, to shine na biyu. In ka ɗauke halitta Allah gaba ɗaya, wannan yake gaban Annabi Ibrahim kawai shine ma'aikin Allah. Amma duk wani annabi yana bayan Annabi Ibrahim. Kako ba ƙaramin matsayi ne da shi ba. To, lokacin da za a fara, lokacin da aka yi ruwan tufana, duniya ta hallaka, ya zamo a jirgin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam mutane tara ne. A wata ruwaya mutane 21, a wata ruwaya mutane 40, a wata ruwaya mutane 81, shine iyaka. Kuma shekararsa 950 a duniya ina wa'azi, yana kira zuwa ga Allah. Ya samu wa'annan mutanen 81. Annabi Nuhu an kashe shi, an kwankwatse shi so 41, a dake shi, a dake shi, a ja shi a ƙasa, a ce da matasa, kai ku ɗaure shi, ku je can ku jefar da shi, ya dame mu da Allah da Allah, shi da Allah duk ba mu yarda da su ba. Sai asuba ta sai Allah ya ce Jibrilu, je ka taɓa mun bawa da Nuhu. Izi ya taɓa Annabi Nuhu, sai ya tashi. Allah ya ce ka koma ka gaya musu yana nan yana jiran su, za su je gunsa da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Yau ina magana su ta ƙare, suna can kuma inda Allah ɗaya faɗa sun tafi. To wannan shine tsarin annabawa. Shi annabi duk abin da za ka yi mar, idan ya zo gunka, wallahi ɗaukar ka ike kamar takalmin kafarsa, ba ka yi mar kwarjini. Inda da kwarjini, Annabi Nuhu ba zai tari su Jalijan ba. Su Jalijan zai zo itarar da ga kibiyoyi, ga kwari da baka, ga mashi, ana shan giya, ana kaɗe-kaɗe. Shi kaɗai ne mumini zai tunkaro wannan majalisar ta sarki, zai ce kai, Allah ya ce ku daina shan giya, ku daina zina, mata su koma gida, in aure za ku in gaya muku dokoki. Su ce to waye turo ka? Allah. To ka je ka ce ba mu yarda da kai ba, shi ma ba mu yarda da shi ba. Ya ce to ni ko ba zan rabu da ku ba sai ne muku wa'azi. Ce za ka ci duka kuwa, kuma ici dukan. To da aka yi ruwan tufana, dan na san wata ran shi ma za a yi tarihin Annabi Nuhu. Shi ne farkon annabi mursali a wajen Allah, shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.
To da aka yi tufana, Annabi Nuhu kun ji shekarunsa, shekara 950 Allah ya faɗa Alƙur'ani, kuma ya shekara 40 sannan Allah ya aiko, shekararsa dubu ba goma. Amma mutum 80 da ya samu da ɗaya su ne ƙarshen yawan mutanen. 81 fa, mutum 81. Yasa Annabi Muhammadu babu annabi mai al'ummarsa, shi manzo Allah al'ummarsa ta fita kowa yawa. To a ƙarshe Annabi Nuhu, to akwai 'ya'yansa, akwai Hamu, akwai Samu, akwai Yafisu, akwai Yafizu. To amma shi ɗansa Yafisu, an gane. Kaga 'ya'yansa guda uku maza, huɗu ne. Kan'ana Allah ya hallakar da shi a ruwan, shi sa ba a sa Kan'anan a ciki. Wayannan guda uku su ƙetare da su. To akwai mata. To a wannan lokacin shi Annabi Nuhu sai ya raba 'ya'yansa gida uku, ice kai Samu, kai Hijaz, shi ne wajen kusa da Maka kenan. A lokacin ba Maka, tana daji tsagwaro, ba gida ko ɗaya, sai duwatsu sai bishiyoyi, shi kenan kawai. Ice da Hamu, kai kuma kai yamma, ya fi su ka tsaya tsakiya, a daɗa kafa duniya. Duniya ta halaka, to za a sake kafa ta da zuri'awa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To abin da ya sa na hararo nan, dole sai a kowanne zan ɗauka a cikinsu. Shi Hamu da Samu da ya fi su, Annabi Nuhu ya rarraba su. Kaga baki da ka gan shi, dalilin samun baki dalilin saban Allah ne. Lokacin da Hamu ya tafi gida, Annabi Nuhu ce ya ka kasan, saboda girman shi Annabi Nuhu, idan zai kalle ka haka ike daga fatan nan din, saboda annaba ba sa makancewa. To saboda tsufa nan ɗinsa dan isa ko ya rufe nan, in zai gani sai haka, sannan ya daga ƙwayar, sannan iganka ice wannan wane ne, ko igane muryarka. Kai ko shekara 1000, al'umman manzon Allah ba wanda zai shekara 200 ma, duk wanda ya shekara 150 ya gama aiki. To fa ka duba shekara 1000 ba wasa bane. To sai ce da Hamu, zo zan aike ka. Sai ce to baba, ina zuwa. Sai ya shagalta, bai zo a wannan lokacin kiran da mahaifinsa yi masa ba. A wannan dare sai je haɗa wuya da matarsa, sai ta samu ciki a wannan daren har tagwaye 'ya'ya guda biyu. A ƙarshe dai ta haife su, watan haihuwa ya yi, sai ta haife su baƙaƙe ƙirin wulin. Sai to gun babansa Nuhu, yace ya babana, matata ta haifi 'ya'ya ba na ba. Yace saboda me? Yace baƙaƙe ne. Yace ai kiran da nema baka amsa ba, zinufin shine ifita ta kan 'ya'yanka. Kaji saga bakar baki ya fi yawan shishigi a wajen Allah. Ba a son shishigi, da an karanto ma matarinka sai ka ji ya aka yi haka. To Laraba ne tun daga zamanin Annabi Adam hakan Annabi Nuhu ba baki ko ɗaya, ba su san ma me baki ba a takaici. Da aka haifi wa'yan yaran guda biyu, su yan uwan wani sai ya zo ya taɓa yaron ya haka, iga zai goge mai wani abu, ko zai gogi bakin ko ba zai gogi bakin ba, ashe jikinsa ne haka. To a ƙarshe Hamu baban wa'in yara sai ya tsallaka can ƙoramin Nilu, dama kwale-kwale yake yi, ya hayar da mutane ya kai nan ya kai nan. Yaran nan suka girma, suka ce da Annabi Nuhu, kakansu kenan, waye babanmu? Ya ce babanku yana can wajen Nilu, ya tafi ya rabu da ku, ku je ku samu masu kwale-kwale su ƙetare su kai ku gunsa. Suka tafi suka hau, ɗan saurayi da ya budurwa haka, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. A ƙarshe ina hango su an kai su can, sai koma ɗaya tsallaken ya gudu. To a lokacin ƙasar da muka je ana ce mata Sudan, to ba gida ko ɗaya a cikinta. Saboda haka wa'in yara guda biyu, mai kwale-kwale ya je sai ya ajiye su a bakin gaba, ya ce to a nan za ku zauna, nan zai zo. Dare ya yi, yaran sai suke dabara suka ɓallo itace, sai yan rumfa suka shiga ciki suka zauna. Ya zo ya zo bai zo ba, washe gari suka kama kifi suka gasa. A ƙarshe dai Su biyun baƙaƙen sai suka yi aure mace da miji a takaici, suka kafa rumfa, ga rumfan namijin ga rumfan macen, sai ake ce musu Sudani, baƙaƙe guda biyu. A lokacin Allah yana halakta auren ka auri ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya, kafin a haramta daga baya. To a ƙarshe shine suka rinka hayayyafa, suna hayayyafa, suna sa 'yan bukkoki da sun taso sai su haɗa aure, sai ake ce musu Sudan. Sudan tsohon gari ne, wannan Sudan da muke jin labarinta. Laraba ne amma baƙaƙe ne. Shi sa ake ce da farko aka ce musu Sudani, baƙaƙe guda biyu. Da suka yaɗu sai aka ce Sudan, garin baƙaƙe, amma Larabawa ne. To shi kuma wato Yafizu sai ya haifi wani ɗa. Ɗan Yafizu ana ce ma Kaushu. Shi kuma Kaushin sai ya haifi ɗa ana ce masa Kan'ana. Kaga duk waɗannan jikokin Annabi Nuhu ne alaihi salatu wassalam. To Kan'ana sai ya haifi wani ɗa ana ce man Namarud, amma daga baya aka sa masa sunan, ba shi da suna ɗan. Da aka haife shi aka kashi gun Kan'ana, ya riƙe ɗan, sai ga ɗan yana zazzare ido, yana murguɗa baki, yana jinjiri ba. Sai ce da baba, sake wannan yaron, fitinanne ne, shi'umi zai zama. Maimakon ma ya girma ya rayu ya zama fitinanne, ni shawarar da zan baki, ki tafi can daji ki jefar da ɗan nan ya mutu, ko ki rami ki binne shi. Uwarsa ta ce, a'a, ba zan iya kashe shi da ransa ba. Ice to je ki daji ki jefar da shi, kwana 3 yunwa da kishirwa sun kashe shi. Uwarsa ta ɗauki yaron jinjiri ta kai shi daji. Ka san uwa da tausayi, sai ta ɓallo ganyayyaki na bishiya ta saka shi a ciki ta rufe shi. Sai ta dawo ta ce da mijin, ai na kai shi daji. To da dare yayi, idan dabbar daji ta zo kusa da ɗan, da ya motsi sai ta fita a guje, ta kasa taɓa shi. Sai da aka kwana 3, wata ruwa ya kwana 7, sai ba ta ɗan gatari, ice je ki ɗan ƙwarza na rami, sai ki ɗebe shi ki tura shi a ciki ki binne shi kenan kawai. Ta ce to. Da ta je sai da ta yi ramin, sai ta dawo don ta ɗauki wannan jinjiri ta zuba shi a cikin rami, ya mutu. Sai ta tar da shi idansa biyu, Allah bai kashe shi ba. Sai ta ɗauko shi ta dawo da shi gun Kan'ana babansa, ta ce ka ga abin mamaki, yaron nan maimakon a ce ya mutu bai mutu ba. Sai ce ƙarya kike, zuwa kike cikin dare ki ba shi nono isha, kawo shi. Sai ya ƙwace shi, sai je ƙoramar Nilu sai jefa ɗan ya nitse. Sai ya dawo gida ya ce tun na jefa shi a Nilu. Yana towa sai Allah ce da Jibrilu, kaga wannan jinjirin, na tsaro zan ba shi duniya gabar da yamma, kudu da arewa, su kuma sun ce za su kashe shi, ni kuma Allah na ce zan raya shi. Sai Allah ce da ruwan ya sama da shi, ruwan ya sama da ɗan gidan Kan'ana, i turo shi bakin gaba. Wato Allah ina nuna mana mai mulki ne kuma mai iko ne. Shi sa wani mutum bai sai kashe ka ba sai kwananka ya kare. Kaga yanzu gashi wannan duk inda za a yi a kashe shi an yi, Allah ya ce a'a, zan ba shi duniya kuma sai na ba shi duk duniya in ta taru, wannan jinjirin wallahi ba ya sa kashe shi ba. Kaga a ƙarshe gashi an ɗauke shi an jefa shi, Allah ya ce da ruwan yo sama da shi, yo sama da shi, turo shi gaba, ya turo shi gaba, aka bar jinjirin a nan. Ba ma mutum Allah yake so shayar da jinjirin ba. Ƙarshe damusa ta zo shan ruwa, sai ta ga jinjiri, maimakon ta ɗauke shi ta cinye ta sha ruwa, a'a, sai Allah ya jefa mata, ɗauki wannan jinjirin je kiki min kiwonsa a gida. Ta ɗauke shi da bakinta ta tafi can ramunta ta je ta ajiye shi. Shi sa ake ce masa Namarudu, Namaratu ai damusa kenan da Larabci. Sai ake gaya masa sunan damusar da aka same shi a gunta. A ƙarshe da ya kama shekara 5, maganarsa da kukansa duk na damusa ne, ba magana ko kaɗan, don bai taɓa jin maganar wani mutum ba. To a ƙarshe wani mutum a cikin gari da ana ake ce Munƙas, sunansa ne Munƙafi, bai hude ne. Munƙasi ya shigo dajin sai ga yaro a gu ɗaya, ya bi shi a guje.
Yaron yana ta ƙarar damusa, ije ya kamo shi haka sai ya kawo cikin gari. Allah ya taimaka, Allah ya tsare, ba su haɗu da wannan damusar ba. Ta dawo te ta hauka. Munƙasi ya ɗauko wannan ɗaya kaya cikin gari, ice kun ga yaro bai iya magana ba, da an masa magana sai ya kukan damusa. To dama Yahudawa ne, ka san duk annabawan Yahudawa ne da Nasara kawai, sai da ƙarshe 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 ta zo kan Larabawan. Suka riƙe shi, suka koya masa magana har i fara girma a cikin garin. Ga Kan'ana shine babban sunan garin ma Kan'ana, kuma baban jinjirin ne, amma bai san ɗansa bane, shi ko bai san babansa bane, tsintarsa aka yi agun damusa. To har da yaron ya girma, a taƙaice yi shekara 25, sai ya tara matasa haka da yawa. Farkon abin da ya fara yi, sai ya fara ɓallewa. Ba sana'a, ka san mutum ba sana'a sai ya zama shashasha. Yasa ma'aiki ke cewa da sabbai, ku yi sana'a, ko da ta faskare ce, ko da ta ɗinke ƙwarya ce, ko da ta ciyawa ce, ko da ta noma ce. Ide barbaza sahabbai, don yin sahabi za ka ga sahabi ya kai sahabi, sai ya gan shi ya je ya faskare, ya ɗauko itace, ya zo ya dire, an siya, an biya shi kuɗin. Amma a cikin Alƙur'ani Allah yana magana akan imanin wannan sahabin, saboda tsare mutuncin saye akan wannan sana'ar, dan ba su iya roƙo ba su sabon manzo Allah ya hana su, ya ce ba roƙo, ku daina, ka je kai sana'a, kai ma ka bai maroƙin, kar ka zama kai maroƙi. To kaga ƙarshe saboda rashin sana'a sai suka tsare hanya, idan matafiya to sai a falle wuka ko kibiya, sai a ƙwace ɗan ƙunshin hannunsa. Wannan suka damu garin, sai aka ce to ga shugaban garin shine Kan'ana, kuma sadauki mai runduna. Kan'ana wasu yara ne suka tsare hanya, ɗaya yaron matsintarsa aka ya kamata a je a kamo su yaran nan. Ya ce to abin da ya kamata kenan. Kan'ana ya shiri, matasa suka goyi bayansa, i fito. Sai aka bi inda Namaruzi ike, ake cewa Namarud. Ana bin hanyar, ana zai kai kamar daga nan zuwa Ɗanbata inda ya tsare. In ka taho a nan daji kawai sai dai ya fito da yaransa. Jama'a ta goyi da baya, ana zuwa shi ma sai ya fito, ashe a shirye yake shi ma. Yaƙi ya afku tsakaninsa da tsakanin rundunar Kan'ana. Bai san babansa ba ne, shi kuma bai san ɗansa ba ne. A ƙarshe dai ya karya rundunar uban, ya kashe uban, ya ƙwace rundunar, sai da cikin garin Kan'ana, sai ya tsara garin gaba ɗaya, sai fara mallakar garin. To daga nan fa duk garin da iji labari ga wani sarki, sai tsakiyar dare sai ya je kama sarkin, sai ce makai ka san na Maruzi ce? Ya ce to ni ne. Yau ka bar wannan garin, in ka yarda da ni in canza ma gari, in baka yarda da ni ba in kashe ka. To idan ka yarda da shi fa abun da zai ma, sai ya kama sarkin wani garin, sai ya kashi garinka da matanka da 'ya'yanka, ya zama na wannan sarkin, kai kuma matansa da 'ya'yan, kai kuma ka zama kai ne ubansu. Kuma dole haka za ka yarda saboda zaluncin wannan lokacin. To da haka i mallaki duniya gabas da yamma, kudu da arewa, Allah i mallaka mai ita. Izuba mulki, ya yi gini ko ta duk ta inda ka to sai ka ga su mai gidansa. An fahimci wannan ai. To kaɗan daga tarihin shi wannan kafirin wanda za a yi bayani a kansa, shine kafirin da ya zamani da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To wannan kenan, sai mu bashi a nan. Mun ji asalinsa, jikan Annabi Nuhu ne alaihi salatu wasalam. Shi yasa shi Allah ba ruwansa da ɗan wani ko ɗan wanci, kawai ka bi Allah, ka yi biyayya, ka yi ladabi a tsarin mulkinsa. In ka kaucewa hanya, ba ruwan Allah da matsayinka ko darajarka ta lalace a gunsa. Kaga dai wannan jika ne na Annabi Nuhu, to kuma ga ɗansa can ma Kan'ana. Allah ma a Ƙur'ani sai ya ce da Annabi Nuhu baya cikin ahalin ka, rabu da shi. Kana kiransa zuwa rahama, yana kiran kansa zuwa azaba. Shi ainihin wannan Kan'ana, wancan ɗan Annabi Nuhun alaihi salatu wasalam, ba wannan na ƙarshe ba. Ya hango kumfa ta fi tudun wannan, ta yi goman wannan bishiyar ma tsawo.
Babansa yana cewa, ya ɗana, a yau ba mai tsira fa sai wanda ya shiga jirgin ne. Ya ce, a'a baba, wancan dutsen zai tsare ni. Ashe kun face ta tare bai shina ba, ƙasan kuma rami ne. Ka tawo ce a ita fa a guje kawai sai shige kumfar. Allah ce da Annabi Nuhu, ka ƙyale shi, ba ahalinka ba ne, ka san gaibu ne, wannan dan naka bai da imani. Sai ya rabu da shi kenan kawai. To mu dawo gidansu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim yana da mahaifi sunansa Tara. Allah ya bayani a Alkur'ani ya ce Azara baban Ibrahim. To da Taraha da Azara uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, babansu shine Nahuru. To shi Azaran wan baban Annabi Ibrahim ne. Ka san wan uba uba ne, ko da da uban da ransa. Haka ma manzo Allah ya ce. Kuma ƙanwa uwa uwa ce ko da da uwas, tunda yadda ba za ka auri mahaifiyarka ba ka wannan ƙanwata ta haramun ne ka aure ta. To ƙarshe shi Taraha da Azar ɗin nan ‘'ya'yan Nahuru ne. Liyusa aka ce Layutha ita ce mahaifiyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To wa'annan guda biyun da Liyusa da Taraha ita ce matarsa, kuma su ne iyayen Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To mu ɗauka an yi ciki da Annabi Ibrahim yana cikin mahaifiyarsa Liyusa, don mu je kan wani abu da nake so a kai kansa. Cikinta yana girma yana girma, ya wata kamar 5, sai Namaruzu ɗin can sai ya mafarki. Ka san al'ada kafirai ce su yi mafarki da annabin kafin aiko annabin. Kuma shi sa aka ce shi mafarki yanki ne na annabta. Shi mafarki babu wani annabi da Allah ya aiko sai mafarki, kuma sai an yi mafarki da shi. Kowane annabi ne, duk annaban Allah baki ɗayansu, musamman wanda zai zama annabi mursali. Sai mafarki duniya gaba ɗaya ta cika da ruwa kan dam, inda ike ne kawai ba ruwan, shi kuma yana kan wani ɗan loto siriri, ko dai ya faɗa ruwan da kansa ko kuma loton ya ruguzo da shi ya faɗa dole. Ya ɗaya sai ya ji motsi a saman soransa, yana ɗaya kai sai ga wani maciji ƙato ya nannaɗe, duk inda zai kalla jikin macijin ne. Macijin sai ya faɗo masa, shi kuma ya firgita sai ya faɗo ruwan, sai ya farka, ya ƙara, sai ya gan shi a kan shimfiɗarsa, ashe yake a kwance. Da aka wayi gari, sa'alul mu'abbirina, sai ya tara masana fasarar mafarki, sai ya gaya musu. Suka ce, to ya shugaba, ya mai mulkin duniya, in har mafarkinka ya gaskiya, to wani yaro ne ake ciki da shi, a ƙarshe in an haife shi zai ce annabi ne, in baka yarda da shi ba hallakarka da ta mutanenka tana hannunsa. Namaruzi ce haka aka yi, aka ce, sai ce to kuna ganin a garin Kan'ana za a haifi yaron ko a wani gari? Suka ce eh to tunda anan kai mafarkin anan ne za a aiko shi. Sai ce to duk ƙofar da take Kan'ana a tsare ta, sai sa harisawa, wato masu tsaro. Ice duk gidan da mace take da ciki a kamo ta. Aka rinka kamo mata masu ciki, aka yi ta tara su a gaban Namaruzu, sai da aka tara mace 12,000. Sai ce to a rami, aka yi ramuka. Sai ce to kowace mace ya ba ta wata ɗaya, in ba ta haihu da kanta ba to a fafe cikin ta ɗauko ɗan a yanka shi. Haka ya yi. Allah ya tsaye da haihuwarsu, duk suka ƙi haihuwa kuwa, shi kuma duk iyanka su gaba ɗaya 12,000 ɗin izuba su a rami ya dandaɓe, ya daɗa baza mulkin shi. Yasa Allah baya son zalunci, azzalumi ne, ko ba don komai ba kawai kada mulkinsa ya taɓo. Liyusa mahaifiyar Annabi Ibrahim ga ta da cikin Annabi Ibrahim, amma ba za ka ga wannan kace tana da ciki ba. To a taƙaice har cikinta ikai daidai haihuwarta wata 9, ta cikin yana motsawa. To sai shi Namaruzu ice kai ina Azara? Azara shine wazirin Annabi Ibrahim. In Azara ya ce a kashe ka, yanzu za a kashe ka. In Namarud ya ce a kashe ka, yanzu za a kashe ka. To shine sai ya ce Azara, haihuwan da ya kamata a tsallaka unguwarku.
Ni ma makota na duk ban yarda da su ba, duk a caje gidaduwansu. Ana ganin shi sarkin duniya ne, ba za a zo unguwarsa kame ba. Sai ce unguwarsa ma bai yarda da ita ba. A bincika ko da masu ciki, aka bincika babu. Aka zo unguwar da Azara ike, gidansa Annabi Ibrahim kenan, ga ɗakin Layusa, ga ɗakin Azara, kuma ta yi ciki za ta haife shi a wata na 9 kenan. Ta fito sai ta ga jama'a ta taho daga nesa, har da Azara a ciki. Tara yana zaune a ƙofar gida, sai shigo ce, to ki san fa yadda kika yi ga wannan tafiyar, an zo ne a binciki nan gidan. Sai ta ji a cikinta ana cewa hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Shi Annabi Ibrahim kenan, wato yana ciki yake cewa Allah ya ishe ni, madalla da wannan na dogara a gunsa shine Allah. Sai ta rinka sai ce da mijinta, kaji zo ka sa kunnanka a nan, naji yana faɗar wani abu. Yana karawa sai ji ana hasbiyallahu wa ni'mal wakilu. Sai ya ce mata, to kin ga ki shiru da bakinki, wannan yana faɗar wata kalma, alamarsa ta ɗauro ko mu Allah zai bai annabin nan da ake faɗa. In ji shi Taraha mijin Liyusa kenan. Suna cikin maganganu kawai sai ga wa'annan mutanen sun to. Sai ta ce, to kaga ni zan bar wannan garin na Kan'ana in tafi Damashka in je in haihu. Yace to je ki. Tana fitowa ta bayan gida sai ga su, ya ki zo Liyusa zo. Sai ta ji ɗan yana cewa je ki man, je ki gun nasu. Shi annabi ina ciki yake wannan maganar. Ta togunsu tana zuwa sai Namaruz ice, a wani gida ke? Ice ai mata kane na ce. Au, ita ce mata tara na? E, daga cikinki muna bincike ne. Ta ce to, ta ɗaga haka, iga cikinta ya lakafe ya lakafe. Sai ce amma yunwa kike ji ke, baki ci ma abinci ba. Ka ji an ɗauke Annabi Ibrahim ɗin ma gaba ɗaya, Halilur Rahman.
Scan.
Saboda haka a wannan lokacin ice shige ki tafi. Ta yi gaba sai ce kin ga tsaya, wai shi mai tausayi ne. Sai ce kai a cikin ku ba mai abinci? Aka ce a sai gurasa. Ya ce kawo. Sai ba ta yi ce in wannan kici na san yunwa ce kike ji, nan ko ba yunwa ba ce, cikinta ita yanda take ganinsa da tudu haka take ganinsa, shi kuma a kan gidansa an ramar da cikin nata. Ta tafi da gurasarsa, tana yin gaba sai ta jefa ta a rami. Saboda haka ta gangara, ta gangara, ta gangara, tana gangarawa, tana tafiya, tana tafiya har ta je Damashka. A Damashka akwai wata alƙarya ana ce mata Biraddatin, duwatsu ne manya-manya, alƙaryar cikin wani ƙauye ne na daji. To a wannan dajin akwai dutse da ake ce ma Biraddatin. To nan ta je sai ta tadda dogon dutse ƙato mai kogo da duhu. Liyusa kawai sai ta shiga. Tana shiga sai ta ga gunye wani haske, sai ta ga gizagizai haka, ta ga 'yan ƙwarika, sai ta ɓallo ganyen bishiya ta yaye yana, ta koro gizagizan, ta gyara ciki ita Liyusa. Sai naƙuda ta haihuwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam sai ta kama ta. Da ta yunƙuri sai wani tauraro mai haske mai ƙyalli mai sheƙi ya fito daga ƙarƙashinta, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Can sai ga jinjirin ya fito can talele, wannan tauraron da yake sai ya shiga jikin wannan jinjirin. Sai ta ga jinjirin a jikinsa akwai riga ta gashi ta sufi kenan. Ta gan shi da wani kwarjallo dogo, wato farin yanki an naɗe mafarjinsa. Ta gan shi a kan ƙasa kamar ba a kan ƙasa ba, ba jini ba mahaifa, ƙamas ta haife shi. Ta ɗauki Annabi Ibrahim ta rungume, ta ba shi mama ikisha na dama, ta ba shi na hagu ikisha. Ta fito sai ta hango ƙasan dutsen, sai ta ga wani ruwa garai-garai. Sai ta je ta ɗebo ɗan ruwan, ta zo ta bashi ya ƙi sha. Sai ta ɗauko yaye-yaye da ganye, sai ta doɗa bakin kogon. Sai ta dawo gida ta ce da Taraha, na haihu fa. Yace ya ban ga alama ba. Ta ce ai abin da na haifa yana da wasu alamomi, anya ba annabin nan ba ne?
Ina ganin wannan abin da na gani a idona annabi ne. Tun baka ya zama annabin. Ice ke ko me kika gani? Ta ce abin da na gani iban mamaki, wani tauraro ne mai kyalli mai sheƙi, kawai sai na ji shi ya fito daga ƙarƙashina ya haskaka cikin wannan ramin, yana haskakawa sai na yafi jinjirin wannan tauraron da ida sai ya shiga jikin wannan jinjiri nawa. Na ba shi maman dama yaƙi, na ba shi na hagu yaƙi, na ba shi ruwa yaƙi, sai na ɗauko ganyayyaki na toshe bakin kogon, sai ne na to gida in gaya ma. Sai ce to kame harshenki. Sai ga Azara a guje akan doki. Sai ce tara e ba a haihuwa a gidan nan ba, e ba a yi ba, e to shikenan. Menene? Ice muna zaune a gidan Namarus, sai ga hasumiyar gidansa guda huɗu ta tare ta zubo, duk kowa ya tashi, kambun kansa ifadi, yan allolin nan na gidan duk suka kife a ƙasa, da an miƙar da Allah sai ya faɗi ƙasa. Kaga shi annabin ya bayyana kenan, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To wannan abu sai ya ɗaga musu hankali. Ko ina da Maruzu ice aje a bincika, su ko malaman zamanin kuhan bokayensa sai suka ce ai yaron nan an haife shi, an haife shi eh. Sai ya ce to a kamo jirajirai. To shi ma na haka iyanka jirajirai a takaici. Annabi Ibrahim kuma na can daji yana rayuwarsa. Mahaifiyarsa bayan kwana 7 sai ta koma, ta tafi da ruwa, tana zuwa ta yaye yayayan, ta shiga sai ta tadda shi a zaune haka, ya yi zaman huɗu, raman harɗe kenan, ya sa wa'annan guda biyu a bakinsa yana tsotsa. Da ta jawo ɗaya sai ta ga zuma, ta jawo ɗaya ta ga nono, a wata ruwaya ta jawo ɗaya ta ga ruwa ike sha a wannan ibham, a ɗayan kuma nono ike sha. Tun da take bata taɓa bashi nono ko ruwan sha ba, haka Allah yi tsaro rayuwar Annabi Ibrahim. Shi ya fito da abinci a jikin shi Annabi Ibrahim ɗin alayhi salatu wassalam. To a ƙarshe Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, mahaifiyarsa ta kai ta kawo, ta kai ta kawo, wata ɗaya daidai ike da yaro ɗan shekara 1 shi Annabi Ibrahim. Da ya shekara 1 daidai daidai ike da yaro matashi mai wayo mai ƙarfi mai hankali ɗan shekara 12. Tana zuwa sai tadda saurayi haka yana girma, kuma rigar jikinsa tana girma, shi Annabi Ibrahim. Kaga wannan duk wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi na dangane da wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Shi yasa kaga duk annabawan nan na Allah suna da girma, suna da daraja ƙwarai da gaske. Allah yana ɗaukar renansu da hidimansu kala-kala. Ta dawo ta ce da Taraha ya kamata mu je gunsa, in kin je ya ke ce masa? Ta ba neman magana, kawai na shiga dai in shafa kansa in riƙe hannunsa kawai sai in fito. Baya magana. Ta ce to ni dai bai taɓa yin magana ba, kuma ni ma na je ba neman magana, in dai na shiga kawai zan riƙe shi in shafa kansa in komai. Kuma ya zama ɗan saurayi. Ice a ya yaro ɗan shekara zama saurayi? Ta ce to ka je ka gan shi mana. Ce ke mutum ne ko? Ta ce ni fa na haife shi, mutum ne mana. Ita ta san ɗanta ne ai, shi kuma yana ganin to ai akwai abin mamaki. To a ƙarshe Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam sai da yi sami shekara 1 da wata 2, an gane, aka ce da wata 3, yana daidai da yaro ɗan shekara 15 kenan. To tun da ike bai taɓa tunanin ba in buɗe ƙofa ko in buɗe wannan toshiyar da mahaifiyata ta min ba, don me? Don in ga yaya duniya take. Kaga shi dai an haife shi a daji, bai taɓa ganin wani mutum ba sai mahaifiyarsa, bai taɓa jin magana kowa ba hatta ta mahaifiyar tasa. Annabi Ibrahim rannan ya kwanta, sai tunaninsa ya bashi ya buɗe ƙofar ya gani, sai buɗe wannan ganyayyakin, sai ga hasken waje, an ce dab da yamma ne. Sai ya zauna a nan, sai bacci ya nan ɗauke shi, bai tashi ba sai da kamar bayan sallar isha'i ta yi. Annabi Ibrahim sai ya leƙo daga cikin kogon bakin waje, Sai kwantar da kansa haka iri gingine ina kallon sama, bai farka ba sai kamar 12 na dare. Ina buɗe ido sai ya ga wani taurare kyakkyawa, ina gani ƙala haza rabbi, kamar inda Allah ya faɗa a cikin suratul Ibrahim. Ice wannan ai ubangiji na ne, in ji shi annabi Ibrahim kenan. To ana nan, ana nan, ana nan, sai bacci ɗauke shi. Da ya buɗe ido sai ga bai ga tauraron ba, sai ce kai, ba na son ubangiji mai ɓuya, in ina da wata buƙata zan gaya ma kuma ya ɓuya. Bacci ɗauke shi, can dare ya yi sai farka, sai ga wata a daidai kusa da ramin inda yake kogon, ya watso masa haske. Sai ce a to wannan shine Allah, ma'ana ya fi ɗayan, ɗayan ƙarami ne, wannan babba ne. Bacci ɗauke annabi Ibrahim annabi bai farka ba sai da safiya ta yi, rana ta watso ma haske ɗuminta ita ke, sai ya tashi ina ganin tawar, sai ce to fa ga Allah fa, wannan shine babban, duk ya huwa yancan cika sama. To a ƙarshe sai ta rinka tafiya haka Allah ya ce ranar tana tafiya, annabi Ibrahim yana binta har ta faɗi. Sai ce kai, wa'annan duk ba su kamata su zama alloli ba, wasu tarkacen wasu abubuwa ne. Sai ce inni wajhatu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi, ni na shimfiɗar da fuskata ga duk wanda ya kago saman nan ta tsaya ba matokara, i shimfiɗa ƙasar nan ba ta tangal tangal, kowa ya na yadda da shi, na miƙa ma wuya. Sai ya dace, i dace da ubangiji ne, sai Allah ya jefe shi da kalmar la ilaha illallah. Sai ji na cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shi yasa duk wanda yake wannan kalmar baya tabewa a gun Allah. Duk annaba da ita Allah yake renan su. Annabi Muhammadu ba ya shiga kogon Hira ba ya halwa? To da me ya halwa? Da la ilaha illallah ne. Da ya shiga kogon, duk cikin Maka, duk duniya ba wanda ya san wata aba la ilaha illallah. Annabi Muhammad da ya shiga kogon sai Allah ya jefar da ita kawai, sai ji na faɗarta. Yasa masu tarihi suke cewa annabi Muhammad ya bauta wa Allah akan addinin annabi Ibrahim. To annabi Ibrahim shi ya fara faɗarta ai, ma'ana shi ne wanda Allah ya saka mai ita ike faɗarta. To shi ma da iwan nan sai suke jingina shi da babansa annabi Ibrahim. To kaga a ƙarshe annabi Ibrahim yana ta faɗa, yana ta faɗa, yana ta yi, yana ta yi, yana kora komai, yana cewa ba wanda i cancanci a bauta mar da gaskiya sai Allah, ba mai ƙago sama sai Allah, ba mai ƙago ƙasa sai Allah. Ka san ita la ilaha illallah in ka rinka fassara ta ana faɗa kana fassara ta, baka isa ka ƙare ta ba a kwana 40. Kalmar nan ita kaɗai wannan kalmar. To kaga a ƙarshe annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam sai ya fito ya hau kan dutsen, ice yawon da nake tsarkake ka, in baka ɗora na akan hanyar ka ba zan kauce in wata hanya kuma. Sai ga Jibrilu alayhi salatu wasalam, shine farkon dare Jibrilu ina zuwa, yace ya Ibrahim, Allah ya ji kalmomin da ka faɗa, kuma ya zaɓe ka daga cikin annabawansa, kuma ya sanya ka a cikin manzanni, su ne mursalina. Sannan kuma ya umarce ka, ko kuma ya ce umarce ka da abu guda 10, saboda in ka cika su shi kuma zai riƙe ka da wani abu. To ƙarshe annabi Ibrahim ice meye kalmomin guda 10? Ice na farko za ka yi azumi, gemun nan naka da ya fito kakka yanke, ka cika shi, ka datse gashin bakinka, ka tsige gashin hammatarka, ka cire gashin gabanka, ka je ka yi kanka kaciya kai a kanka a daji. Ka san shi wa kansa kaciya, shi annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Har ma yake cewa to Jibrilu me kaciya? Ice farjinka za ka ajiye akan dutse, ka sa gatari ka datse, sai ka mai da kwarjallanka ka ɗaura. Ice ko za ka mice? A'a, kai Allah ya ce kai ai. Kuma ka yawaita aswaki, ka rinka zama da alwala. 10 kenan. Wa'annan su aka umarci annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Allah ya ce fa atimmahunna, kuma annabi Ibrahim ya cika su, su wa'annan kalmomin guda 10. Sannan sai Jibrilu izo ya ce masa duk abin da Allah ya umarce ka yi, ce na yi.
To Allah ya riƙe ka wato abokinsa, ya sama suna Khalilur Rahman. Badaɗi sai ake cewa badaɗi. To me badaɗi? Aboki kawai ake nufi. Ba na son ɓoye-ɓoyen kalma, abokin Allah kawai. To shine kalma abin da take nufi. Ƙarshe Jibril da ya dama marra ta uku sai ce Allah ya ce to yanzu fa za ka fara wa'azi. Saboda haka Allah ce in ɗauke ka in kai ka gida, mahaifiyarka Liyusa ita za ka fara kira zuwa addinin Allah. Suka to Taraha da Azara da Nahur suna zaune a ƙofar gida suna tattauna a kan matsayin da Namaruzu ya shiga, ya gigice ya ɗimauce, me ike nema wannan jinjirin? Jinjiri ko ya girma bai shina ba. Sai ga yaro matashi ya zo ya shiga gida. Nahuru bai san shi ba, Taraha bai san shi ba, Azara bai san shi ba. Dan shekara 17, can ya 15 ya ƙara biyu akai an gane, kaga dan 17 kenan. Izo i shiga, sai Azara ya ce Tara wannan ka san shi ne? Sai ce a'a. To ba mu ga gun waye zo, sai ya biyo bayansa. Sun gan shi kyakkyawa, duk duniya a zamanin ba mai kyan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Ya bi bayansa, yana zuwa sai ya tadda Liyusa tana niƙa na alkama haka, tana ɓarzawa ta sunkuya. Sai ce baba ta me yake? Ta ce niƙa alkama. Kin gama? Sai ta ce a'a, yanzu na fara. Sai ce ta yi tsaye. To sai ta tashi. Sai ce ɗan dutsen niƙa, in ni annabin Allah ne, ka niƙa babata wannan alkamas. Ice ke kuma kalli dutsen. Sai ta kalla, sai ta ga dutsen. Kai, Allah da gwaninta yake mala. Shi sa su annabawa wato a kiyaye su. Kaji kalmar da ibe dutse, dutse ya bai umarni. Sai ta ga ɗan duk ɗan wannan wato na saman shi zai ɗebo alkamar kuma izuba akan uban, sannan ya ɓarza ya ɓarza, kuma duk ɓarji idan ya yi sai ya niƙan, wato da in ƙato 40 ne ma zai daka sai ka tankaɗe. Ya niƙa mata ga baki ɗaya, sai ya buɗe jikinsa haka, sai ce to kin ga, kin kalla? Ta ce na kalla. Sai ce to ya ummi man rabbuki, babata waye ubangijinki ne? Qalat abuka, ai babanka ne shine ubangijin nawa. Qala sai ya ce wa man rabbu abi, to shi baban nawa waye ubangijinsa? Qala ta ce Namarud, ai Namaruzu ne. Qala ya ce ya ummi wa man rabbun Namaruzu, to shi Namaruzun waye ubangijinsa? Sai ta ce a ishiru ishiru, ba a magana a kansa sai ya kashe ka, ya kashe ni, ya kashe babanka. Sai ya ce tsaya, ba in baki labari ya babata, kar ki ji tsoron wancan, ai kafin. Ta ce a'a. Sai ta miƙe tsaye, hankalinta ai ta san Namaruzun ita. Ice abin da isa na gaya miki haka, ki ji tsoron wanda ina cikinki aka taho dan ni dan a kashe ni a cikinki, a kashe ki kuma. Me kika ji ina cewa hasbiyallahu wa ni'mal wakilu? Ina cikinki na faɗi wannan kalmas. Ta ce eh haka ne. Lokacin da i shigo kika tafi i kirawo ki, ice ki buɗe ciki, kika buɗe cikinki, me ice? Eh ya ce yunwa nake ji. Ce to ni kuma ina cikin naki, ai ba inda naje, kawai ji ne Allah ka fadda ni, ina kallon su ma duk abin da suke yi. Kika tafi daji ya babata kika haife ni, kin taɓa samun riga? Ta ce a'a. Kin sa mun kwarjalla? A'a. Kin bani abinci? A'a. Kin ban abin sha? To kalle ni fa babata, na zo miki a babba, baki sanar da ni nan ne gidanmu ba, amma kika ga na zo. To ki ji tsoron wannan hikimar shi ya kamata ki bi, kakki kuma tunanin wancan kafirin. Yace ɗebo ruwa, ta ɗebo ruwa, sai mata tofi. Amma ba wani malami da ya rawaito ga abin da ice dangane da wata kalma ta Allah. A ya dai tofayensa ya ce ta sha, da ta sha sai ta ji shakkan Namaruzu da tunaninta duk gaba ɗaya ɗauki. To sadda ike wannan Azara ina laɓa yana ji, Azara shine wazirin Namaruzu sarkin duniya ɗin. Sai koma ice to Taraha an shiga wahala fa a gidan nan. Ice kamar wace iri? Ɗan da ake ta nema a duniya ɗan gidanmu ne. Ya me dabara ka san.